Matsala na farko, ba dan na so ba, amma wani daga cikin waɗanda nake ganin ƙimarsu ya ce ya kamata da Allah a ɗan yi ƙarin haske a kai. A kwanakin nan akwai maganganu da suka taso daga ƙasashen Larabawa, wanda kuma har mu ma nan maganan ta zo. Shi ne na aure zuwa wani lokaci, nikahul mutu'a ko nikahul mu'aqqat ko kuma nikahul misyar yanda wasu ke kiran shi. An yi maganganu daban-daban, mutane daban-daban. To sai ya ce yana son da Allah ya samu ƙarin haske a kai. To ni kamar yadda kowane lokaci nake faɗa, ni almajiri ne. A ƙa'ida na gidan annabta, a ƙa'ida a wurin Ahlul Baiti, mutum bai ba da fatawa sai in ɗayan guda ukun nan ne. Annabi da Allah ya aiko, saboda akwai wahayi tare da shi, ko imami da annabi ya nasabta, kamar yadda Annabi Musa ya cewa Annabi Haruna, "Ka halifance ni a gurin mutane na," ko kuma wanda ya kai marhalar ijtihadi, su kaɗai ke fatawa. So da haka a mahanga ta Ahlul Baiti, iri na babu yanda za a yi ya ce ga hukuncin kaza, sai dai ya dogara da maganar da wani magabaci ya yi. Shi Usmanu radiyallahu anhu abin da ya ce, "Man qallada bi aliman laqiyallahu saliman." Wanda duk ya dogara da maganar wani malami, to zai sadu da Allah yana kubutacce, ba mai laifi ba. Saboda haka ba zan ba da fatawa ba ne, don ban isa ba, ban ma kai kusa kusan in ba da fatawa ba, amma zan karanta abin da wasu magabata suka yi magana a kai. Idan an ce nikahul mutu'a, kalmar mutu'at ana nufin abu na jin daɗi. Saboda haka shi ya sanya wasu ba su cika fahimtar abin da kyau ba, sai su ɗauka a to aure kawai an yi shi don jin daɗi, sati 2, sati 3, menene amfanin shi? To amma abin dubawa a kai shine, shin abu halal ne? In abu halal ne, to kakka haramta shi, domin Allah bai baka dama ka haramta wani abu ba. Kuma in an ce abu halal ne, ya kamata mutane su fahimci kasantuwar abu halal ba wai yana nufin wajibi ba ne. Misali yanzu, aure halal ne amma ba wajibi ba. Mata biyu, uku, huɗu halal ne amma ba wajibi ba. Saboda haka akwai bambanci tsakanin abu ya zamanto halal da abu ya zamanto wajibi. Shi wajibi dole ka yi shi, shi kuma wannan halal ne, in ka yi za ka samu lada, in ba ka yi ba ba ka da laifi. Allah da ya halatta maka, bai haramta maka ba. A larabcin aka ce wannan alhalal, kufu'insa alharam shine kishiyarsa. Idan an ce wajibi, wanda yake dole ne a yi, abin da zai saba mishi shine a ce gairu wajibin, wanda shi kuma ba wajibi ba ne. A turancen aka ce compulsory, abin da yake dole. In aka ce kuma a'a ya halasta, to is allowed, an baka dama ka yi. Saboda haka wannan magana na mutu'a, duk maganganun da ake yi, akwai aya da ta magana a kai. Ayan da ta magana a kai, malaman tafsiri daban-daban sun yi magana a kai. Zan kuma kawo magana malaman tafsiri kamar uku ko huɗu gwargwadon iko. Inda Allah Maɗaukakin sarki ke magana cewa, "Famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna faridatan." Abinda kuka yi mutu'a da shi na mata, to ku ba su sadakinsu, wajibi ne daga gurin Allah. Ma'ana kun yi yarjejeniya za ka ba ta kaza, to in dai wannan mutu'an ya kasance tsakanin kai da ita, wajibi ka ba ta. An gane Hausa? Sannan shi auren mutu'an nan ma dai, kamun mu ci gaba, ya kamata a san sharuɗɗan shi a budurwa da sharuɗɗan shi a bazawara da sharuɗɗan shi a wasu yanayiyyuka. Idan budurwa ce, ba yadda za a yi a auren mutu'a tsakaninta da saurayi. Dole sai akwai shaida, akwai waliyi daga iyalanta, akwai kaza, akwai kaza. Wannan malaman fiqh sun faɗa da yawa.
An gane Hausa? Saboda haka yanda wasu ke yi kuskure ne, ko a wace mazhaba ba inda aka ce a yi a haka yanda wasu ke yi. In bazawara ce, akwai ƙa'idoji shi ma, kowanne mutum duba littafin fiqh zai gani. To wannan ita ce ayar da ake magana akan halaccin mutu'a. Wasu sun tafi akan an shafa auren mutu'a, manzon Allah ya shafe. Waɗanda suka tafi akan cewa manzon Allah ya shafe, akwai waɗanda kuma suka tafi akan manzon Allah bai shafe ba. Wannan littafi, kada in tsawaita, shine Al-Insaf, littafin da Al-Insaf fi Masailin Damu Bihal Khilaf, littafi ne da al'allama Ayatollah Al-Sheikh Ja'far Subhani ya rubuta. To a ciki waɗanda suke cewa ba a shafe ba, hujjarsu ita ce hadisi bai shafe Alkur'ani, domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma nansakhu min ayatin aw nunsiha, duk ayar da muka shafe ko aka mantar da ita, na'ti bi khairin minha aw mislaha, za mu zo da wadda ta fita amfani ko irinta. To a nan ne duk in an zo za a samu matsaya, mutane da yawa ba za su kawo maka inda ko kuma ayar da ta shafe wannan ɗin ba, kuma tana cikin surori na ƙarshe-ƙarshen sauka, ayoyi na ƙarshe-ƙarshen sauka. Saboda haka wannan shi ya sanya wasu malamai da wasu daga cikin sahabbai da yawa sun tafi akan ba a shafe ba. In na ce wasu daga cikin sahabbai, ba ina nufin a akwai wanda suke shakka ba ne, a ai ma'ana yanzu a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wasu su yadda cewa wannan aya tana nan. Kagan an shafe ta lokacin manzon Allah, tabbas sun sani. In an shafe ta lokacin manzon Allah, tabbas suna da dalili, suna da abubuwan da za su faɗa. Misali kaman giya, ai farko ba a haramta ba ko? La taqrabu salata wa antum sukara, har aka zo aka kaza kaza har dai ta haramtu. Yanzu a cikin littafan fiqihu za akwai babi da ke bayani akan hukuncin shan giya, banda a ce haramun ce, ba ta da wani ka'idoji kamar yadda na mutu'a din za a ce to in an yi mutu'a da mace aka samu ɗa, to wannan ɗan fa na uban shi ne. Akwai ilhaqul walad, akwai shafi ko? Daga cikin sahabbai akwai Jabir bin Abdullahi al-Ansari, wanda yake wanzamin annabi ne, an san shi, mutumin Madina ne. Yana daga cikin waɗanda suka tafi akan wannan magana na mutu'a ba a shafe ta ba. Ya zo a cikin Sahihul Muslim, haraja Muslim an Abi Zubair qala sami'tu Jabir bin Abdullahi yaqulu kunna nastamtu bil qabdati min at-tamri wad daqiqi al-ayyamu ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ala wa ahdi Abi Bakar Siddiq radiyallahu anhu hatta naha anhu Umaru fi sha'anin Amr bin Haris. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Muslim, mujalladi na 4, shafi na 131, a babin da ke magana akan auren mutu'a. Ibn Zubair ya rawaci hadisin cewa Jabir dan Abdullahi al-Ansari ya ce kunna, mun kasance, nastamti'u, muna yin auren mutu'a, bil qabdati, da danki, minat tamri, na dabino, wadda kiki ko gari, al'ayyam, akan kwanuka, ba watanni ba masu a lokacinsu, ala ahdi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa Abi Bakar Siddiq, haka nan da lokacin sai na Abubakar, hatta naha anhu Umar, har sai lokacin da Halifa Umar bin al-Khattab ya hana. Dalilin hanawan shi ne ce fi sha'an Amr bin Haris, akan wani abu da ya faru akan Amr dan Haris. Wannan magana ce mai tsawo, ba sai mun tsawaita ba. Kaga anan ya nuna maka Jabir bin Abdullahi al-Ansari yana daga cikin waɗanda suke yin mutu'a lokacin annabi, kuma suna yi lokacin halifancin halifa na farko Abubakar Siddiq, sannan har zuwa lokacin da aka samu wannan matsala lokacin halifa Umar da aka canza. Wannan hadisi na cikin Sahihul Muslim, mutum zai iya duba, kuma akwai bayani mai tsawo da Imamun Nawawi ya dan tsawaita akai. Na biyu akwai Abdullahi bin Mas'ud, na uku akwai Abdullahi bin Umar, na huɗu akwai Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas kowa ma ya sani, littafai daban-daban biyu ya kawo waɗannan bayanai akai. Za mu takaita saboda ba karatunmu ba ne, mun dai ɗauko ne mu ɗan Taɓa a kai. So da haka wannan ba laifi ba ne a kan fatawar wannan na biyu kenan. Wanda suka ce an haramta sun tafi akan me? Akan an shafe waccan ayar. Wanda suka tafi akan an halatta sun tafi akan bayan da za a shafa Alƙur'ani da hadisi. Sannan kuma ga wasu sahabbai waɗanda a lokacin Annabi sun yi. Sai na ƙarshe kuma, ina ganin ma ai kenan, ba sai ma mun tsawaita ba ko? Amma dai akwai hadisi ɗaya kuma a cikin Sahihul Muslim, a cikin Sahihul Bukhari, yana cikin babin da ke magana akan auren, hani ga auren mutu'a. Babin kenan, babu na hai an nikahul mutu'ati. To shine a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ayyuma rajulin wa imra'atin tawafaqa fa asharat ma bainahuma salasa layalin fa in ahabba an tazayada aw yataraka. Hadisi ne yana cikin Sahih Bukhari cewa lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai halacci na auren mutu'a, har manzon Allah yana cewa wanda suka yi ittifaki akan za su yi kwana 3, kwana kaza, sai kuma bayan kwanakin ya zama suna da buƙatar su ƙara, to suna da dama su ƙara, suna da dama da suke ƙara tsawon kwanakin. Ma'ana dai akwai shi a shari'a, malamai da yawa sun tafi akai. An gane Hausan? Bambancin da yanzu ake samu shine an ce in mutum ya yi tafiya, shine aka kawo da sunan nikahul misyar. To wannan magana in an yi tafiya tana jingine da wani hadisi da wani daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rawaita cewa lokacin da suka tafi yaƙi ne manzon Allah ya ba da dama a yi. Saboda haka duk waɗannan masail ne na fiqh. Al'aula dai ya kamata a san abin da yake halal to yana nan halalin Muhammadin halalin ila yawmil qiyamati, haramu Muhammadin haramun ila yawmil qiyamati. Abinda Allah ya halatta ma annabi halal ne har tashin alkiyama, abinda Allah ya haramta ma annabi haram ne har zuwa tashin alkiyama.